Sayayyo zuwa darajar ma'aikinsa ɗan Larabawa mai Makka Madina shi ne riƙewa, kace mai yi gaskiya ba na ƙiyawa. Mujallar Matashiya ta tsage gaskiya, burinta ai adalci a gurin talakawa. Imana. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Mutum mai mutunci ba za ya shawo giya ba, mutum mai cutar jama'a ba zai jini ba, mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba, mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba. Ni waƙa nake yi ba wai ina tsokana ba, mujallar Matashiya ta ce zama babu gaba. Abubakar Murtala Ibrahim ya rubuta, kowa ya karanta ya ce a kare haƙin talakawa. Haba. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Iye, mujallar Matashiya ta fi ƙarfin gazawa, duk ƙarshen wata nan take yin fitowa. Ka je ka neme ta a kasuwa ba musawa. Akwai 'yan siyasa suna faɗar ra'ayinsu, akwai manoma suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan kasuwa suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan makaranta suna faɗar ra'ayinsu, da likitocinmu suna faɗar ra'ayinsu, lauyoyinmu duka suna faɗar ra'ayinsu. Akwai ma'aikatanmu suna ta yin zagayawa lungu da saƙo domin su gana da ku talakawa. E mana haka. Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. E shi arziki Allahu ne ke rabawa ga wanda ya so, wallahi ba mai hanawa. Idan kai kuɗi kai wani sai kai kulawa, ka fidda zakka haƙinta sai kai fitarwa, ka gane tallaka Allahu shi ya yi riƙewa. Hannunka ba za ya riɓe ka so ai cirewa, kukan kurciya jawabi sai kai tunawa. Mu riƙe Allah kai karkace kai iyawa. Mujallar Matashiya ce ta zo ba faɗa ba, fatan mu dai a yi gaskiya gun talakawa. Haba. Na ce sai mun
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne wanda yake ɗauko maudu'i daban-daban ake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi al'umma a wannan lokaci. Sunana Khadija Ahmad Tahir. A daidai wannan lokaci ni zan jagoranci shirin tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Amina Abdulrahman Hassan.
To masha Allah, a wannan rana dai kamar yadda kuka gani, shirin namu zai yi duba ne akan maƙwabtaka, kuma za ku iya shigowa cikin shirin namu domin ku bayar da gudunmawarku akan maudu'in da za mu tattauna a wannan rana, wato ta kan namba 08096399266. Wannan dai ita ce lambar da za ku kira domin ku ba mu gudunmawarku a cikin shirin na Ku Matso Mu Tattauna na wannan rana ta Juma'a, wacce ta kasance 17 ga watan Oktoban 2025. To Malama Amina, kin dai ji maudu'in da za mu tattauna a wannan rana na wato maƙwabtaka. Wane irin tsokaci za ki yi akan maƙwabtaka a wannan lokaci, duba da za ki ga maƙwabtaka ta canza da zamanin baya da wannan zamani? Za ki ga cewa Tazaran ma mai nisa ce wacce ma ba za a iya kwatanta ta ba a wannan zamani da muke ciki, saɓanin zamanin baya da zaki ga maƙwabtaka an zama kamar ƴan uwa, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. To amma kusan a wannan lokaci da ake ciki zaki ga maƙwabtaka ta zama kamar maƙwabci yana ja baya da maƙwabcinsa, bai san damuwar maƙwabcinsa ba. To wane tsokaci zaki yi a daidai wannan lokaci?
Eh to, maƙwabtaka kamar dai wata alaƙa ce da take ƙulluwa tsakanin kamar gida da gida, za a iya cewa, ko in ce tsakanin mutum biyu, mutum da maƙocin shi.
Na'am.
Kuma maƙwabtaka alaƙa ce babba wacce ko a addinance ma an ce maƙoci zai iya cin gadon maƙocin shi.
Tabbas.
To kin ga maƙwabtaka wata alaƙa ce mai ƙarfi wacce ya kamata a ce al'umma sun riƙe ta sosai domin su rabauta. Idan aka ce maƙwabci, ana nufin cewa duk abinda ya taso nashi na farin ciki ne, na baƙin ciki ne, ya zamana a ce duka an haɗu an taimaki juna.
Na'am.
Idan kamar na farin ciki ne, ya je ya taya shi farin ciki, ya nuna.
Haka in akasin haka ne.
Idan baƙin ciki ne ma haka, ya taya shi jaje. To amma za ki duba yanzu duk babu irin wannan, ba a yi.
Sosai.
Yanzu sai ki ga maƙoci da maƙoci ma adawa, ko in ce baƙin ciki da hassada ake wa juna.
Sosai.
Za ki ga maƙoci ai wani Allah ya mai ɗaukaka, to sai ki ga ɗayan maƙocin yana mai hassada.
Yana nuna tabbas.
Ƙarara. In wani abun baƙin ciki ya same shi, sai ki ga yana farin ciki. Idan na farin ciki ya same shi kuma, sai ki ga yana baƙin ciki. To kin ga idan za a haɗa da zamanin da da na yanzu, yanzu ba a wani mutunta maƙwabtaka.
Na'am.
Ba a ɗauki alaƙar maƙwabtaka da wani muhimmanci ba a zamanin yanzu. Amma a da za ki ga idan aka tashi ma maƙota baki ɗaya, sai ki ga kamar ƴan uwa na jini.
Sosai, an zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya, zaki ga cewa ko da
Eh, abinci nan idan aka tashi dafawa, za ki ga mai gida ya ɗauko daga gidan shi, ya zo ya haɗu maƙota da yawa, gwanin sha'awa.
ya an haɗu maƙota maza an zo fa an haɗu maza an dawo, a samu ƙofar gida haka a tsayar da ƙofar gidan da za a ringa zama a haɗu.
Eh, sai ki zata wata ma ƴar ƙwarya-ƙwaryar walima ake haɗawa.
Sosai, to wannan shi kanshi kin ga yana ƙara danƙon alaƙa tsakanin ka da maƙocinka, kuma a nan maƙocinka in yana da wata damuwa, a nan zai iya fitowa ya faɗi damuwarsa akan ku bashi shawara.
Tabbas. Zai iya fitowa ya faɗa ba.
To haka kowa in ya kawo wannan ɗin shi, a haka za ku samarwa da junan ku mafita akan al'amuran da suka shafe ku na rayuwa.
Tabbas. Tabbas.
To
Kuma duk wata matsala da ta taso za a iya yi wa magance wa juna.
sosai. Zaki ga cewa ko da ace irin gidan haya ne haka aka haɗu, haka ɗaki da ɗaki, to zaki gani a da an zamana ƙullalliyar alaƙa ce mai ƙarfin gaske wacce zaki gani idan ma misali maƙociyar ɗakin ki haka in a gidan haya ne zata tashi, zaki ji kamar babu, tamkar ta zama wani ɓari na jikin ki wanda idan babu kika yi idan kika yi rashin ta, kamar kin yi rashin wani babban gibi ne na al'amarin rayuwar.
Tabbas. Sosai, kamar wanda kuka fito ciki ɗaya ba. Tabbas.
To zaki ga cewa an cigaba da ko da bayan bata kusa da kai, ko da kuma ko maƙocinka ne haka wanda dai na jikin gidanka, ko kuma dai maƙoci na unguwa haka, idan ya bar unguwa zaki ga ana ta alhini da jimami, kai wane ya za a yi haka, ya za a yi haka.
Tabbas.
To saɓanin yanzu, wani ma bai ma san maƙocin shi har ya zo ya gama rayuwar shi bai ma san ya maƙocin nashi yake ba, har ya zo ya zauna a unguwa, ya zo ya gama rayuwar shi, ko canjin gida, ko kuma idan irin haya yake yi ya tashi ya bar unguwar, bai ma san ya tashi ba.
Tabbas, ya yanayin rayuwar gidan take ba. Tabbas.
To kin ga wannan babban kuskure ne, ya zamana ace dukkan maƙota an haɗu. Kuma kin ga dukkan irin matsalolin nan na matasa da ake fuskanta a cikin unguwa, inda ace ana samun iyaye na unguwa haka ana haɗuwa kai a haɗe yake, to kin ga duk za a magance irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta na illolin shaye-shaye, na daba ne, al'amura dai marasa daɗi, taɓarɓarewar tarbiyya da ake fuskanta a cikin.
Da manya. Tabbas. Da taɓarɓarewar tarbiyya ma. Kuma bayan wannan ma akwai batun ɓangaren kamar tarbiyya da na faɗa.
Na'am.
Da kin ga iyayen mu na da Mahaifi ko in ce maƙoci yana da ikon da zai hukunta ɗan maƙocin shi ba tare da komai ba, domin ya ɗauke shi a matsayin ɗan shi da ya haife shi.
Da zai hukunta ɗan maƙwabcinsa, haka ne. Sosai. Tabbas.
Amma idan zaki haɗa shi da kamar zamanin yanzu, mahaifi ko in ce maƙoci bai isa ya hukunta ɗan maƙocin shi ba.
Tabbas bai isa ya hukunta ko da gashi yana aikata ba daidai ba, ko da a gaban mahaifinsa ne yana aikata ba daidai ba, to bai isa yayi masa magana ba.
Sosai. Bai isa, ko kuma idan ya hukunta shi ma sai kiga ɗaya maƙocin yana ƙoƙarin ya ce me yasa.
Tabbas, ko kuma kiga an hau gaba, ko kuma saboda tsabar abun kunya sai kiga wani ya tasa ɗan shi a gaba ya ce dan me zaka dakan min ɗa, sai kiga ƙarshe ma saɓani ya shiga tsakani.
Mm. Mm. Ya shiga ba sai a lalata alaƙa.
In abu yayi nisa sai kiga ya tafi har ga hukuma, an zo ana cewa me ya faru kaza kaza.
Tabbas.
To kinga hakan ai babu daɗi a ce wai tsakaninka da maƙwabcinka babu zaman amana, ana samun irin waɗannan.
Ana samun irin wannan saɓanin ba.
Idan maƙwabcinka ya ga ɗanka yana yin ba daidai ba, ya hukunta shi.
Mm.
Idan ɗan naka ya zo ya ce ai wane ya kama ni yayi min kaza, kai kanka ka ƙara masa ma akan abunda wannan maƙwabcin naka yayi masa.
Mm. Shine abunda ya dace tabbas. Mm.
To amma in dai har zai zo ya ce ai wane yayi min kaza, kai kuma babu bin ba'asin ya haka ya faru, kawai kaje ka farwa wannan maƙwabcin naka da ɓatanci da dai maganganu marasa daɗi.
Mm. Mm.
To kinga wani ma kinga in a gaban ɗan ne, kinga ya buɗe masa ƙofar da zai samu duk wani rashin mutunci da zai yi, kinga daga haka ya lalace, ya kuma zo ya lalata yaran cikin unguwa, wanda kinga kusan hakan ce take faruwa.
Tabbas. Yana yi wa shi ɗayan maƙocin ba, tabbas haka ne.
Zaki gani duk rashin wannan abubuwan da suke faruwa ne yake janyo taɓarɓarewar tarbiyya da zaki ga yara sun shiga harkokin shaye-shaye da daba.
Taɓarɓarewa ba. Mm.
To kinga zaki ga cewa yanzu wannan maƙwabcinki ne, ɗan maƙwabcinki ne yana yin ba daidai ba.
Mm.
Idan kika hukunta shi, mahaifinsa zai zo ya ci miki zarafi, to kina kallon shi sai dai ki haƙura ki ƙyale shi.
Tabbas.
Ba za ki ce dan me wane kake yin abu kaza, ka kira shi ka yi masa nasiha, in abunda ya kama ne ka daki yaro dai haka daidai gwargwado ka dake shi, in kuma wanda bai nasiha da faɗa ne zaka yi masa ka yi masa.
Mm.
To kana jin shakka da tsoron yanzu in na yi wa wane abu kaza, mahaifinsa zai zo ya ci min mutunci, ya ci zarafi na, ya ɗauki mataki.
Mm. Ya ɗauki mataki mummuna ba.
To kinga hakan idan aka ƙyale shi tun daga ƙaramar matsala, to sai kiga ta zo ta zama babba, sai kiga yaro ya fanɗare yana bin abokan banza, masu shaye-shaye, masu munanan ɗabi'u.
Zai haifar da babba ba. Mm. Mm.
Zaki gani an zo ana a hakan yana faruwa, kuma ƙarshe ya zo yaran da suke cikin unguwa na gari suma ya zo ya lalata su.
Suma ya zo ya lalata su, tabbas.
To zaki ga gaskiya tazara ce mai nisan gaske wacce ma ba za a taɓa iya kwatanta ta da wannan lokaci da zamanin da ba. Ɗan maƙwabci ya zama ɗan maƙwabci. Ɗanka ɗana ne, ɗana ɗanka ne. To yanzu a wannan lokaci ba a wannan ɗana ɗana ne, ɗanka ɗanka ne.
Tabbas. Babu ita. Tabbas.
Komai abunda ake yin sa daga ƙwauri sai gwiwa, sai ki gani maƙwabci ya ɗauki ya kama ɗan maƙwabcinsa ya sa shi a makaranta.
Mm.
Idan lokacin shayi ne, ya ɗauki yaron maƙwabcinsa ya sa, ya je ya haɗa da nashi an yi masa komai.
Mm.
Haka in sutura yayi wa ɗansa, to zai haɗa fa da ɗan maƙwabcinsa. Duk wani abu na cigaba da yayi wa yaronsa ba zai ƙyale, ba zai yi wa ɗan maƙwabcinsa.
Tabbas. Mm, da zai ƙara danƙon alaƙa ba. Mm.
To saɓanin yanzu, wanda ma idan kai baka yi wa ɗan maƙwabcinka ko kuma ka gaza wajen kai shi makaranta, sai kiga ana yi da kai, ana yin zunɗanka, ana cewa wane kaza wane kaza, kuma alhalin kinga idan taimakekeniyan nan tana ƙara sanyawa mutane a zo a haɗu wajen a ga an rufa wa kai asiri.
Mm. Mm.
Saboda zaki ga cewa kinga yanzu idan wane a cikin maƙwabta an haɗu, kinga dole ƙarfin wani zai fi na wani.
Tabbas.
To idan ya zamana cewa kinga wannan bashi da ƙarfi, ya gaza ta wani ɓangaren, to maƙwabta sai su tallafa masa wajen ganin sun ɗauki wata ɗawainiya ta gidansa.
Dama haka ake yi. Tasa ba.
Kinga in ta ɓangaren ƴaƴansa suka ɗauki ɗawainiya, suka ɗauke wa ɗansa kuɗin makaranta, to kinga ko nan ai an samu wani cigaba, an rufa wa juna asiri.
An rufa wa juna asiri, tabbas.
To amma idan ya zamana cewa kai ka sakar wa maƙwabcinka ragama, shi zai yi komai, walau yana da shi walau bashi da shi, kinga dole za a shiga cikin wani hali mara daɗi.
Sosai. Sannan ko kinga ko ɓangaren ciyarwa ma da zaki ga zamanin da Ko da mutum ba shi da hali ba zai taɓa kwana da yunwa ba.
Na'am. Sosai, wani ma direct kai tsaye zai tafi gidan maƙwabcinsa ya je ya ci abinci kanshi tsaye zai zo ya ce eh, a zuba masa abinci, a yi min kaza, komai da kika ga yanda zai yi a gidansu haka zai shiga gidan maƙwabcinsa yayi, haka ɗan maƙwabcin nan haka zai shiga yayi.
Ya je ya karɓa ba, ya ƙoshi da ƴaƴan shi ma. Ya maida shi kamar ɗan uwan shi ba.
To amma saɓanin yanzu, baka isa kana ɗan maƙwabci ka shigo gidana kayi abin da ranka yake so ba.
Sosai kam.
Haka shima wannan bai isa ya shiga gidan wannan yayi abin da yake so ba. Yanzu dai rayuwa ta canza gabaki ɗaya, sai a hankali, kuma hakan ba ƙaramin taimakawa yayi ba wajen gurɓata tarbiyyar yara a wannan lokaci.
Tabbas.
Zaki ga yaro ya zama fitinanne a cikin yara, kuma daga nan sai ya gurɓata yaran da ba a san adadin su ba. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke kallo na wannan rana daga nan Matashiya TV, kuma za ku iya shigowa domin ku bayar da taku gudunmawar a cikin shirin, inda a wannan rana muke tattaunawa akan maƙwabtaka. Menene ita kanta maƙwabtakar, yaya maƙwabtaka take a zamanin da da kuma wannan lokaci. Za ku dai iya kiran mu ne ta kan namba 08096399266. Wannan dai ita ce lambar da za ku kira mu kai tsaye domin ku bayar da gudunmawar ku a cikin shirin a wannan rana. To Malama Amina, batutuwan dai suna da faɗi da yawa akan maƙwabtaka, yanda in aka ce za a ɗauko maudu'i akan maƙwabtaka, maudu'i ne mai zaman kanshi wanda za a ɗauki dogon lokaci ana tattaunawa a kansa. Tunda maƙwabtaka aba ce mai ƙarfi wacce za ta iya taimakawa wajen ganin an samu ɗabbaƙuwar al'amura da suka shafi al'umma, wajen ganin an magance su idan wata ɓaraka ta taso, idan kuma ba a samu wata ɓaraka ba an ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen ƙara ɗabbaƙa wa'innan al'amuran da suka shafi wannan yanki ko kuma wa'innan maƙwabtaka. To amma idan ya zamana cewa kowa ya nisanta da juna tsakanin maƙwabci da maƙwabci, ba a san damuwar juna ba, ba a san ya
Za a magance matsaloli ba.
Na'am, ba a san ya za a magance matsalolin ba, ta hanyar tun daga kan gidan maƙwabci, ɗan maƙwabci da kuma komai dai da ya shafi rayuwar maƙwabci a ce ba a san shi ba. To kin ga wannan babban naƙasu ne a cikin al'umma da ake samu. Wannan gaskiya babbar illa ce idan ya zamana cewa maƙwabci bai isa ya hukunta naka ba ko kuma bai isa ya ji damuwarka ba. To kin ga wannan gaskiya abu ne wanda bai kamata ba. To amma idan ya zamana cewa an mayar da hankali akan duk wani abu da ya shafi maƙwabcinka, za ka yi ruwa ka yi tsaki, ka tsaya tsayin daka tamkar kai abun nan ya sama.
An ƙara ƙarfafa alaƙa.
To hakan zai taimaka wajen ganin an ƙara shaƙuwa da juna, an ƙara samun danƙon zumunci da kuma ƙarin cigaba a cikin al'umma.
Danƙon maƙwabtaka. Al'umma tabbas.
Shi kanshi wani rukuni na wannan unguwa na wa'innan maƙwabta, shi kanshi za a ƙara samun cigaba. Kin ga irin shi ne ko da ace wani ɗan wata unguwar ya zo ya ga yanda wa'innan suke tsakanin gida da gida, maƙwabta yanda suke rayuwarsu, to shima zai je ya kai wa wannan yanki nasu abin, kin ga wanda hakan zai taimaka matuƙa wajen ganin an samar da cigaba mai ɗorewa a cikin unguwa.
Wajen kawo cigaba.
To yanzu gaskiya hakan shine yake ƙaranci a cikin al'umma.
Amma kuma Malama Khadija, za ki ji wasu mutanen suna cewa ai yanayin rayuwa ne ya kawo yanzu ɓangaren kamar ciyarwa. Yanayin rayuwa ne da tsadar rayuwa shi yasa duk kowa daga nashi sai nashi. Shi yasa aka yadda waccan ɗabi'a ta iyayenmu ta da.
To ai zuciya ce. Ai aka ce ko yaya in kana da shi, in dai har zaka dafa, ko yaya dai ka kai bakinka, ka san a cikin wannan maƙwabcinka shi ba shi da abin da zai ci a wannan ranar.
Zai ci.
To.
To in dai har kana bibiya, dole zaka san ya maƙwabcinka, ya halin da yake ciki. Dole ne zaka san halin da maƙwabcinka yake ciki.
Gaskiya ne.
Walau yana cikin hali ne na rufin asiri na cewa ya fi ƙarfin komai, kullum zai dafa safe, rana, dare zai ci, da ci da kansa ya ci da iyalansa, matansa da ‘ya'yansa kenan.
Mm. Mm.
To akwai kuma wanda zaka ga cewa wannan maƙwabcin yau in ya samu, to gobe ba lallai ya samu, ko kuma ba shi da cin yau da na anjima.
To ai shi wadataccen.
Idan ya ci na ya samu na yanzu, to na anjima sai dai a zuba wa sarautar Allah ido, abin da Allah ya bayar kenan.
Mm. Mm.
To amma idan ya zamana kana bibiyar halin da maƙwabcinka yake ciki, dole zaka san halin da yake ciki.
Mm.
Kin gani? Zaka san me yake ciki. To kai kuma in ka dafa zaka taimaka ko yaya yake, ko babu yawa, in dai a ce ai da ya kwana da yunwa ko ba zai ƙoshi ba, ka zuba a wani abu ka bashi.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga wannan ka taimaka kaima, ka fitar da shi daga cikin wani da ka fitar da shi daga cikin wata matsala da yake fuskanta.
Mm. Mm.
To amma zaki ga cewa a wannan lokaci maƙwabta da yawa sun kwana da yunwa. Kin gani, maƙwabcin shi bai sani ba. Kin ga wannan babban illa ce ga maƙwabci, kuma wannan babban hukunci ne ko da a musulunci ba a yadda a ce wannan maƙwabcinka ne a ce ya kwana da yunwa ba.
Mm. Mm.
Kin ga wannan abu ne wanda bai kamata ba, ya kamata ka ringa bibiyar maƙwabcinka akan dukkanin al'amuransa.
Gaskiya ne. Mm.
To ga dai saƙonni an turo a na wato shirin da muke tattaunawa a wannan lokaci, inda saƙo na farko daga ya fito daga Usman Abubakar, yake cewa wannan gaskiya ne, wato akan abin da muke tattaunawa. Sannan sai Shu'aibu Ango Dawo ya ce masha Allah, fatan alkhairi a gare ku, kai tsaye nake tare da ku. Sai Murtala Waziri ‘yar Mamman ya ce assalamu alaikum matashiya, kai tsaye nake kallon ku daga Sabon Fegi, Neja State, tarayyar Najeriya. Ina yi muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Saƙo daga Murtala Waziri ‘yar Mamman.
Mm.
Sai kuma wannan ya ce assalamu alaikum, barka da dare, kai tsaye nake tare da ku tashar Matashiya Rediyo mai albarka, saƙo daga Abdul Lawan Hotoro. To Malam wato Abdul Lawan Hotoro da sauran waɗanda suka turo saƙo, muna godiya sosai da sosai da saƙonninku. To duba da yanayin lokaci, Malama Amina, me zaki rufe da shi a cikin shirin?
Eh to kira ne dai zan yi ga maƙota akan haƙƙin maƙwabtaka da ya rataya a junansu. Ya kamata a ce sun ƙarfafa wannan alaƙa yanda za a san matsalar juna domin a magance ta, da kuma taimakon juna ma. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an yi duba da shi na yanayin halin da ɗan uwanka maƙwabcinka yake ciki. Shine kiran da zan yi ga al'umma, a ƙara ƙarfafa alaƙar maƙwabtaka ta hanyar taimakon juna da tausayi, kuma ƙarfafa wa juna gwiwa.
To masha Allahu, masu kallon mu a wannan rana dai ta cikin shirin Ku Matso Mu Tattauna, muka tattauna akan maudu'in da ya shafi maƙwabtaka, haƙƙin maƙwabci a kan maƙwabci. To duba da yanayin lokaci, a daidai wannan lokaci za mu dakata ta cikin shirin, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku sake kasancewa da Matashiya TV a cikin shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Fatan dai an ji kuma za a amfana, za kuma a gyara alaƙar da ke tsakanin maƙwabci da maƙwabci, a dinga tuntuɓa da bibiyar yanda halin da maƙwabcinka yake ciki, domin ganin ka fitar da shi daga wata matsala tashi da yake ciki idan yana fuskanta.
Kuma haɗin kai tsakanin maƙwabta da matasa da janyo matasa a jiki, shi kanshi yana ƙara ƙarfafa danƙon alaƙa wato ta maƙwabtaka, kuma hakan zai taimaka wajen daƙile duk wasu ɗabi'u marasa kyau na 'ya'yan wato da idan ɗan maƙwabci yana aikata wani ba daidai ba, idan kuna ana janyo shi a jiki, hakan zai taimaka wajen ganin wato ya daina wannan mummunar ɗabi'a tashi. To amma idan ya zamana daga kai sai kai zaka hukunta naka, maƙwabcinka bai isa ya hukunta shi ba, wannan ba ƙaramin illa ba ne ga shi kai kanka da kuma ɗanka, sai lokacin da ya zo ya samu wata matsala zaka zo kana kuka da idanunka. To Allah ya sa mu dace, fatan mun ji kuma za mu amfana. To a madadin wacce muka kasance da ita a wannan shirin, Amina Abdulrahman Hassan, sai a yi sallama ga masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikumussalam wa rahmatullah. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, da kuma ya sada mu da ku, sai ni da na jagoranci shirin, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.